Shirinmu na yau Alhamis 25 ga watan Agusta shekarar 2022. Gwamnatin Najeriya na kashe wa ma'aikatan matattun matatun mai naira biliyan 136. Allah dai sauya. Jaridar mu ta farko, jaridar Daily Trust. Idan da ya sa muka ziyarci Abdulsalamu da IBB kan takarar musulmi da musulmi, in ji Babachir Lawal, shafi na 25. Kamfanonin raba wutar lantarki sun samu kuɗin shiga na naira miliyan 777 a watanni ukun farkon wannan shekara, shafi na 20. Kwanaki kaɗan bayan cimma yarjejeniya, kamfanonin Shell da sauransu sun fara shirin janye ƙara da suka shigar da NNPC, shafi na 19. Babu ta yadda za a yi in goyi bayan wani ɗan takara ba Tinubu, in ji Buhari. Buhari zai sha mugun kayi da zai sake tsayawa takara, in ji mataimakin Peter Obi. Masu zaɓe ne, ba wanda kake goyon baya ba, su ne za su sa a ci zaɓe ko akasin haka, in ji jam'iyyar Labour Party. Atiku zai gana da Wike yau a birnin London, duk a shafi na 4. Gwamnatin tarayya ta amince da kashe naira biliyan 44 kan tituna a arewa maso gabas. Gwamnatin za ta biya jihohin Yobe, Kebbi, Taraba biliyan 28 na kuɗin gina titunan gwamnatin tarayya da suka yi, shafi na 6. Gwamnatin tarayya ta ki cewa komai kan bayar da kwangilar sintiri kan titin jirgin ƙasar Kaduna zuwa Abuja, shafi na 6. Ma'aikatar wasanni da hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta ƙasa sun zargi hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA kan barin ƙungiyar ƙwallon ƙafar mata ta Super Falcons da aka yi a tashar jirgin saman Istanbul, shafi na 31. EFCC ta kama wani darakta a hukumar Niger Delta da satar biliyan 25, shafi na 6. Sai jaridar mu ta gaba, jaridar The Nation. Tinubu ya fi sauran 'yan takara gogewa ta hanyar ilimi, hangen nesa da cancanta, shafi na 2. Satar kayan taron ƙungiyar lauyoyi abin kunya ne, in ji Akpata, shafi na 26. Gwamnatin Najeriya ta nemi ƙasar Canada ta rage tsauri kan bayar da bizar ƙasar ta, shafi na 3. Asusun raran man fetur ya ƙaru da dala 93,944 a kwanaki 30, shafi na 8. MTN sun fara gwajin fasahar 5G, shafi na 3. Jihar Lagos ta ƙaddamar da waje na musamman domin manoma, shafi na 30. Shugaban hukumar ICPC da wasu manyan lauyoyi sun caccaki alƙalai kan taimakawa cin hanci da rashawa, shafi na 4. Sai Lamido bai da wani amfani a siyasance, in ji wani mataimaki ga gwamna Wike, shafi na 2. Bankin Duniya da ƙasar Amurka sun saka dala biliyan 3 a ɓangaren wutar lantarkin Najeriya, shafi na 2. Sai jaridar mu ta gaba, jaridar Vanguard. Gwamnatin tarayya ta ba dalilan da yasa jirgin ƙasar Abuja zuwa Kaduna ba zai iya dawowa aiki ba yanzu, shafi na 4. Ba ku da damar samun albashin da ya wuce, shugabannin ƙwadago da ƙungiyar NECA sun faɗa wa ASUU, shafi na 12. Bashin da gwamnati ke ci daga bankunan cikin gida ya kai naira tiriliyan 20, shafi na 19. Wike zai yi wa Tinubu aiki, wannan abu ne mai kyau, in ji wata ƙungiya a APC. Har yanzu Atiku na da yaƙinin sulhuntawa da Wike, in ji wata majiya daga cikin PDP. Shugaban PDP Ayu na kurin cewa PDP ce za ta lashe zaɓe. Ban yarda cewa Wike ya je wajen Tinubu ba, in ji gwamnan Bauchi. Magoya bayan Atiku za su shirya gangamin mutum miliyan 1 ga Atiku a jihar Rivers, duk a shafi na 5. Tattalin arzikin Najeriya na shirin rushewa, in ji tsohon sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi. Takarar musulmi da musulmi baya cikin abin da zai jagoranci zaɓen shekara ta 2023. Sannan ya kuka kan ciwon bashi da gwamnati ke yi wajen biyan tallafin mai, shafi na 3. 'Yan bindiga sun ƙwace wani ƙauye a Katsina inda suka mayar da mazauna ƙauyen bayi, shafi na 6. Kamfanonin rarraba wuta sun ce laifin gwamnati ne ke sa rashin ingantacciyar wutar lantarki, shafi na 4. Ƙungiyar ƙwadago ta nemi a yi sauye-sauye a lasisin kamfanonin yaɗa labarai, shafi na 3. Ƙungiyar Miyetti Allah ta yi gargaɗi kan kashe Fulani da ake yi a arewa ta tsakiya da kudancin Najeriya, shafi na 10. Sai jaridar mu ta ƙarshe, jaridar The Guardian. Gwamnatin Najeriya ta kashe wa ma'aikatan matattun matatun mai naira biliyan 136 daidai lokacin da aka kashe dala biliyan 3 don farfaɗo da su. An zargi kamfanin NNPC da sayar da guraben aikin matatun akan naira miliyan 2 duk mutum ɗaya, shafi na 6. Kamfanin rarraba wuta na BEDC ya ga baikin ministan shari'a kan cewa da ya yi umarnin kotu, wato court order ɗin ta lalace, shafi na 4. Mazauna Lagos sun koka kan amfani da bus samfurin 'yar kurkura da 'yan fashi da masu garkuwa da mutane ke yi a jihar, shafi na 8. Sojoji sun lalata kasuwar Boko Haram tare da kashe 'yan ta'adda shida a Borno, duk a shafi na 30. Ilan da ya sa matsalar tsaro ta'azzara a tsakiyar shekarar nan, in ji wata ƙungiya, shafi na 7.
Muka kamo ƙarshen shirin namu na yau. Idan yau ne farkon zuwa ku da 360, kar ku manta ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙarar sanarwa domin samun sanarwa a duk sanda muka saki sabon bidiyo. Da za ku malla sai mun sake haɗuwa a wani shiri na gaba.